Sannan idan na ce DM, DM dama kuma yaren social media ne. A TikTok ko Instagram ko WhatsApp ko ina ne, in aka ce DM ana nufin direct message. Shine wani sako da zaka tura wa mutum kai tsaye ba tare da ka in kai comment, duk duniya duk wanda ya ga wannan posting din zai gani. Amma shi DM shine zaka tura wa mutum saƙon da daga kai sai shi zai gani. Duk wanda ka tura message irin wannan, shi kuma in ka shiga profile ɗin mutum za ka ga gurin message, kana taɓa, in ka tura mai sako, wannan ba wanda zai gani sai shi. Irin wannan shi ake kira DM. Full meaning ɗin shi yana nufin menene? Direct message. TBT fa, TBT, idan misali ka ga mutum ya yi posting ɗin hoton shi ko wani bidiyo nashi sai ya sa TBT, yana nufin Throwback Thursday. Means wani abu ne irin kamar wani memory ne, kamar misali irin mu ce mu waiga baya, to irin wannan shine Throwback Thursday, TBT kenan. An gani? ASAP, ASAP, as soon as possible yake nufi, means da zarar wani abu ya faru, ba irin ba ɓata lokaci, as soon as. Idan kuna son shiga ajin koyon Turanci, musamman waɗanda suke Kano, in dai Hotoro ba ta yi muku nisa ba, akwai makaranta da za ku iya zuwa. Idan kuma ba a Kano kuke ba, to akwai tsarin karatu da muke yi ta online, ko a ina kake za ka iya shiga, tun daga ajin tsarin koyon karatu da rubuta, karantawa da rubutawa, zuwa matakin Turanci, zuwa matakin magana, public speaking, whatever you're looking for, just come to us. We are here for you.